Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan Nijar gabaki ɗayan mu, kowa da kowa. Ina ma kowa fatan alheri, ina gaida kowa da sunan shi. To gaskiya fi sabilillahi, abinda ake mana Nijar ya kai kak, ya kai matakin da ma kai ba mu ma iya magana. Yanzu 'yan Nijar kowa ya taso yana ta korafin shi game da Nijar, wanga ya taso yana korafin shi game da Nijar, wanga ya taso yana korafin shi game da Nijar. Amma shugabanninmu duk sun yi kunnen ƙoshin da mu. Wallahi matasan nan na Libi fa, shugabanni sun ɗauki zafi fa. Abinda ake mana ƙasa ga ta Libi ya kai mana, ya kai mana fa. Kaga ana saida mu, ɗiyan Laraba ga kamun mu suna saida mu, suna neman miliyuka gare mu. Kuma wai ƙasanmu a ce ana da arziki. Mu ƙasanmu ana ta kuwa muna da arziki, kuma ɗiyan Laraba nan ga suna ta kama mu, suna ta saida mu. An ki nemo muna mafita, kuma muna da haƙƙi cikin Nijar ɗin ga. An ki nemo muna mafita. To shin wai su shugabannin ga wai menene suke so da mu? In an zage su a ce mutane ya zagin mayya. Shin mu abinda sun kai mana bai wuce zagi ba saboda Allah da Annabi? Abinda sun kai mana ya wuce zagi. Tunda duk wanda ya ɗauke ka ya tuɓe ma tuwahi a duniya, ka san dai ya tona ma asiri, ya wuce ma zagi shi abinda sun ka sani daga su sai ɗiyansu. Wagga magana ko ku ɗauki fushi ko ku ɗauki zahi an faɗe ta don saboda ne inda kun yi gaskiya ba za mu fito mu haɗi ba. Inda kun yi gaskiya ba za mu fito mu faɗi ba. Kai mun fara waya ƙauya wannan lokacin sani sun fara ido. Kenan ku canza. Tunda kun sanya da kuke tafiya da mu, a siyasance ne kuke tafiya mu da mu da kuma kun ka hana muna motsi. Mene ne kun ka hana muna motsi? Duk wanda ta so ya magana sai a ce ya kame shi akai a liƙe. To in ka kame ni ka liƙe, kai na rantsi da Allah, na yi imani da hukuncin Ubangijin Allah. Ni dai ɗan Nijar ne ko bisa ga maganar na yi maganar Nijar, na yi maganar Nijar, na ce wai na faɗi gaskiya game da Nijar, wai a ce wai za a kame ni a liƙe. Na rantsi Allah ba a yi Nijar na ba. Duk wanda ya yi niyyar yi mini wulaƙanci game da Nijar, na yi imani da Allah shi tabbatar da ba da ran shi ba. Duk wanda wai ya yi niyyar wai dan na faɗi gaskiya game da ana cutar mu Nijar, muna wahala, to wannan bai taɓa hita ba, bai san abin da ake muna ba cikin ƙasashen ga. Kenan wannan abin ya kai muna kak. Duk wanda ya ce wai dan na faɗi wa ga magana wai zai ce mini wulaƙanci Nijar ko ya yi mini wani abu, shi ya daɗe. Shi ya daɗe. Wulaƙanci ne. Ku da kun ka tuɓe mu zindir aiko uwayenmu, kun ka hidda mu yohi, kun ka turo mu cikin duniya, ga nan muna ta ganin arkane. Muna ta ganin arkane. Kuɗin da kuke samu na Iranim suna ina, kuɗin da kuke samu na isan suna ina, siminti, gawai, zinariya, wuri suna ina, ga duwan, ga kuɗin da kuke cutar mutane, jangali, duk suna ina. Sannan in ɗan Nijar ya taso yi magana, ya taso yi magana, sai a ce wai ya rama mutane a kame shariki. Ku kun karɓe ba ku shige kewa da mu ba. Kai abin ne ya kai mana kak. Kun rena mana da hankali mahukunta Nijar. Kun rena mana da wayo. Kun ɗauke mu ba mu san abin da muka yi ba. To mun gane yanzu, mun gane. Kowa ya gane. Abin da ya tun ana kwasan, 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 har ta kai kenan kowa ya gane kenan abin da mi kuke nufi to da mu. Eh? Yau ka zo hanyar ka ta Libi ka gani. Za ka ganin mota ta hito da mutum 30. In za ta koma mutum biyar na take koma yanzu. Duk muna nan cikin Libi, muna nan Laraba ya ta gana mana alkali, suna ta gana mana alkali. Nijar ba ta zama. Ni gare ka da zamanta. Sai ku zo kuna faɗin wai kun yi muna hanya, kun yi muna hanya. Shin mun wani hanya? Hanya wani abin hawa gare, abin hawan ta gare mu. Abin hawan ta gare mu. Da burtuka za mu hawanta ko bisa shi kai za mu tafi bisa gare ta. Dan an rama mutane. Sannan kuma in mutum ya magana wai a ce wai ya rama mutane. Ku dan kuna karnan su ne, dan kuna karnan su ne, inda kun san muhimmancin abin da suke yi ne, wallahi, wallahi, na rantsin Allah duk wanda a cikin Nijar ya san wallahi Nijar ba daidai take ba. Kaga dai Hillani su takura mana. Ku ku takura mana. Da ku da Hillani mu ba mu san waɗanda ɓarayin ba, ba mu san waɗanda an miyagun ba. Da ku da Hillani ba mu san waɗanda an na gaskiya ba.
Tun da yau in moto ka saye iko shina ta shina gudu shina gudu baya gare ka, jika 3, jika 5, jika 6, jika 8, jika 12. To da ku da hilla ne ga mi a bambancin ku? Ya kuka ribin mu ɗauke ku dan kwaran muna. Ana cin kuɗin ƙasa, ana ci ba da mu ba yanzu kuma a komo waye wai. Ni na yi imani da Allah, in dai moto na ni sayi, na yi imani da nonon uwatar ta ɗaya, in dai moto na ni sayi, na rantse Allah ban da takardar sayo shi, ni ban ƙara min moto takarda. Na yi imani da Allah ko da rafon ƙasa girma mai in ban buge shi ba uwatar ta ɗaya. Ka abin ya isa, abin ya isa. Na rantse da Allah duk uban da wallahi ni dai in dai moto na, na rantse da Allah ban da takardar saye shaida na nawana, ba dai ba jirgin sama na nake saye da shi ba, ba polis ba, da rafon ƙasa. Mutum shi na ɗora rafon Nijar shi girma mai shi gani in ban buge shi ba uwa ta zama ta aika. Ka abin ya kai mana nan yana shi. Kuci irin gurɓata goyi. Nijar ba wanda an ka ima sai ɗan talaka. Sai ka ga ɗan mai kuɗi yana ɗauke da mota, babu takardar yau, babu ta gobe. Kai mai kai masu mulki, motocin ko lambobi ba su da. Kenan mu an karama, him kun kai ƙasa, yadda kake da takardar ƙasa, haka kake da takardar ƙasa, ni kake da suke Nijar. Kenan tun da kowa kanshi zai ɗauka, mu ma ɗauka mu kan mu za mu mataki. Na yi imani da Allah in dai moto na ni sayi, in dai moto na ni sayi, na yi imani da hukuncin Ubangijin Allah. Wai ba wai iko ba, ko da rafon ƙasa girma mai in ban buge shi ba uwa ta da ta aiha. Kawai ga buru uba ta yi yawa yaran shi. Kuma magana kuɗin nan da ake amsa na karti a hanya, ku yi ma karti sauƙi ku gani ɗan Nijar in yana taya bai karti ba. Kuma ni na faɗi, na yi imani da hukuncin Ubangijin Allah, karti ita tana nan tun ta 2009 ta, na yi imani da Allah ba zan sake yin karti ba. In dai ka gana sake yin karti, Nijar ta canza. Amma da zaran ba ta canza ba, wallahi ban yin karti, kuma ban biyan wannan tarar da ake aza mutum bai karti ba, ban biya. A kashe ni. Tunda akwai uban da shi ne Nijar. Duk iyakar ta kai wajen kana da bindiga harbe ni, kai ka daɗe da baka ɗauro ni ga rana ba. Tunda kuma abin da ku ƙwace na, ni na rantse Allah babu ƙaton da wai dan ka nuna min da kace kai min ƙwace, babu wanda ya isa ya ƙara amsa kuɗi ga Nijar. Na can hanci da wuce gura ba, wallahi babu shi. Babu ɗan shegen da ya isa, wallahi na rantse Allah shi amshi wani cin hanci garan na zancen wai in zaka dan ka da ta mutu ka ce wai in baka jika ko in baka 300, wallahi ban ba su. Tunda abin na ƙarfi na, in ta kai a buga, wallahi na rantse Allah duk uban da ya sai na bashi 300, wallahi, wallahi, wallahi ban bashi. Kuma na yi imani da Allah wai idan yayi sake ni kama mota ya ce zai taɓa ni, na rantse Allah shirya. Dan ni duk uban da ya rige taɓa ni bisa ga waɗanda dai biyu da kuka ji na faɗa muku. Ka ga dai in moto ni sai ka tare ni ka ce wai ka girma min, na rantse Allah buge ka zan dan ka shirya. Ku dibi fuskata da kyau, ku dibe ta da kyau. Wai ko kuma in zaka wai dokar karti, dan karti ita ta mutu ka ce sai na baka 300, to wallahi ka shirya. Ka shirya da ka taɓe ni, na rantse Allah na tamke ka. Ni haka take gara. Mutuwa guda ta. Tunda dai abin da burowa ta aka yi muna. A canye kuɗin ƙasa, kuma yana a komo ana abin da muke biɗa, mu ɗiyan talaka zaka ana mana iskanci. Ladabi da biyayya wani iri na abin muku Nijar. Wani irin ladabi da biyayya na abin muku Nijar. Nijar ya kai kimanin iko shi zo, iko shi zo. Na rantse Allah Nijar kowa ya sani, kowa ya sani Nijar. Hatta da Orzufure, Orzufure wallahi Nijar ana darajar tashi. Ana wallahi hatta da Orzufure wallahi ana darajar tashi Nijar. Amma yanzu ture da kuka yi muna ya kai ka, ba magana ku rage keta ba, kullum sai dai ku ƙara tura. To kenan tun da tura kuka yi, kun kama gaban kun tsaida mu, to yanzu kowa shirya. Tun da abin buga uwa ta.